Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Mutunci a cikin ma masu kuɗin, mutunci yana jawo mutum kamala. Akwai da yawa da sun yi kuɗin, sun ɗaukaka, sun komai, suna zaune da waɗanda ba su kama ƙafarsu a abin duniya ba, suka kiyaye mutuncinsu, wallahi mutuncinsu ya tsira. Suke kwarjini a idonsu, suke kima a idonsu, kuma suke yi musu abubuwa na kyautatawa, suna cikin damuwa da tsoro, damuwa da firgici, ba wanda ake wa ana mishi ana kuma bisa raini da wulaƙantarwa ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata 'yan mata mu fahimta, ba ku yi yawa ba, saboda wanda ya halicce ku mai ƙididdiga ne masani. Ba wai yuyuyu yake abinsa ba. Duk abin da Allah ya halitta ya san da shi kuma ya tanadar masa rayuwarsa, ya tsara mata ita. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba da take yawo, wata halitta da take yawo a doron ƙasa face Allah yana arzikinta yana wajensa. Ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya san dukkan abin da yake ciki. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa a duk ma inda kuka keɓe Allah ya san ku. Ya san gaibi yau da gobe. Saboda haka wanda ya halitta ya san adadin matan da ya halitta. Ba ku yawa ba, kuna nan. Duk wani da zai ce mata sun yawa, hira yake, shi yake halittar ko shi yake kula da ita?
Balle ya san sun yi yawan ba.
Ko shi yake tadabburin sama da ƙasa, ko bayinsa ne? Idan kuna ganin kun yawan da Allah ba zai iya samun muku da miji ba, ruɗin shaiɗan ne. Ku bi shi ku gani. Allah la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari. A khalqus samawati wal ardi, a khalqus samawati ashaddu min khalqihim. Halittar Allah sama da ƙasai, da wata aya da ta faɗi shigen wannan magana, ai ya fi wahala da tafi da su akan ɗan adam. Kai da kake ganin ka yi yawa, ka je asibiti akan wata larura ka gani. Kaga kai kaɗai da Allah ya yi ka, ko kai kaɗai ya yi a duniya, bai wani ɗan adam ɗin ba, ai za ka san mai ƙudura ne, mai iko. Anty Lami, wata aka ce wai rashin lafiyar ta ita kuma idanta ne, ruwan idon yake ƙarewa, babu ruwan idon.
To.
So yi wannan ba zai iya tsaya idon a buɗe ba.
Wai.
Sai ana siyo ruwan ana ɗigawa.
Ana zugawa. To.
Akwai wata aka ce yawu ne yake mata yawa a baki.
Ikon Allah.
To duk wannan da Allah ya mana controlling ɗinsa, yake baka komai bi miƙidar, gwargwadon yadda kake da buƙatarsa. Anty Lami, waye wannan? Sai wani kuma ya zo ya gaya maka wai kin yi yawa, sai ki yadda na yi yawa, sai na zubar da mutunci na dan na yi na aure.
Yawwa, sai zubar da mutunci.
Ni ma bari na waye dan na aure. Wanda a shirinmu na goben Allah da a kansa za mu yi magana, wanda suke kaiwa ma su zama sun yi nauyin auren. Irin wannan wayewar da ciwo sai na shiga na yi tare da zamani, ni ma sai an dama da ni, daga nan gurin suke dame nasu zamanin. Kada ki taɓa yadda wani ya taɓa miki tauhidinki. Kada ki taɓa yadda wani ya hargitsa ki. Ba abin da yayi yawa a duniya. Allah yana yin komai gwargwadon iliminsa. Shi yasa aka ce Allah subhanahu wataala wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. Saboda haka in muka zo kan wannan ɗin za mu faɗi siffofi da yadda mace za ta yi ta zama mai mutunci. Kin ga masu iya magana suka ce idan ka ji tsoron roƙon mutane, ka ji tsoron roƙon mutane abin hannunsu, su kuma za su ji tsoron taɓa kimarka da mutuncinka. Akwai abubuwa da yawa wanda dabaru ne na wanda za mu yi su na zamantakewarmu, wanda zai baki kima da mutuncin da ake faɗa. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, mecece su wane ne 'yan mata, ya suke rayuwarsu, ina za ta tafi kuma. Wannan yana ɗaya daga tambayoyin da kowace uwa da.
Da kowane uba ya kamata in dai Allah ya yassare masa 'yan mata, 'ya'ya mata, ya fara tunani. Mafi yawan lokaci, Anty Lami, iyaye musamman maza suna shirya 'ya'yansu ne gwargwadon yadda duniya take son a shirya 'ya'ya, amma ba gwargwadon yadda 'ya'ya suke da buƙata a shirya su ba. Wani sai ya shirya 'ya'yan gwargwadon buƙatar 'ya'yan, ba gwargwadon buƙatarsa ba. Wani gwargwadon buƙatar duniya mai ruɗi, ba kin gan gwargwadon yadda duniya take so, ba gwargwadon yadda ake buƙatar su kasance ba. So daban, buƙata daban. Buƙata yana ɗaya daga dolen rayuwa. To mafi yawan lokaci, Anty Lami, sai in zo yanzu ina da 'ya mace, damuwa ta da komai ya zan yi sai ta yi karatu yadda duniyan nan ta koma. Amma na ƙi ganin ina za ta, inda za ta me ake buƙata. Sai na zama na babbauɗe abin da nake ba ta wataran makami ne da zai kashe ta da kanta. Ka zo ai yarinya ta ba za ta rasa ba, in Allah ya yarda duk yadda zan yi sai ta saka atamfa komai tsadarta, abin da take so da lace da kayan kwalliya sai to shikenan duk ka gama mata. Ina za ta? A gidanka za ta yi ta zama? Tana kaiwa 17 za ka fara damunta ta yi aure ko 20. To inda ka tura ta, wannan rayuwar da ka ɗora ta a kai, me kana da garanti ɗinta? Bakka da garantinta. To ka tura ta kuma ka ɗora ta akan wannan rayuwar, ka sai mata gobe mai kyau. So da haka dole sai mun gane idan an tambaye menene 'yan mata, 'yan mata yadda muka faɗa suna faruwa tun daga haihuwarsu. To duka mai 'ya mace ya fahimci wa'innan abubuwan da za mu faɗa. Na ɗaya, daga wane shekaru ne zan ‘yata ta fara zama 'yan mata? A yanzu da ake cikin rayuwa, 'yan mata suna fara zama 'yan mata alal aƙalli daga shekara 9, 10. Duk lokacin da ‘yarki ta shekara 9, to ki kalli abubuwan da muka faɗa a farkon shirin nan. Me za ki mata wanda al'umma take da yunwarsa da buƙatarsa? Ba me za ki garnishing ɗin abincin al'umma ba.
Wallahi. Abinci sosai. Ba shi ake nema ba tukun.
Ba garnishing ake ne, a to ai ku yanda kuka yi harkar kicin da abincin
To ai iya girkin ne ka yi abincin mai kyau kuma sai ka yi mishi adon da zai yauwa daga baya da zai ja hankalin mai ci.
daga baya. To yanzu sai kika yi garnishing mai kyau kuma abincin bai dahu ba, kwaɓa ne.
Wai shi kenan. To ko gishiri ya yi yawa.
In aka zo me zai faru? Kowa ya loma ɗaya me zai?
Abba ba tashi zai yi.
To saki kenan da guduwa.
Yau to.
So idan iyaye suka mai da hankali gurin garnishing ɗin 'ya'yansu ko to duk wanda ya gani suka ba shi sha'awa zai zo.
Ai
Amma mu'amala ɗaya, biyu, uku sai ya sa hancinsa in ma auren aka yi.
shi kenan.
Saboda haka ‘yarki tana shiga shekara 9, 10 in yayi yawa kenan. Yayi yawa kenan. Amma mai hankali daga shekarun mayyaze wannan da ake cewa shekara 7, daga nan gurin suke kallon 'yan nan tawa. Idan aka zo cikin al'umma a yunwa, al'umma me take yunwata, wata in ta fita za ta bambanta da ragowar. Ɗauki duk abubuwan da muka faɗa a baya. Bari in kai ta makaranta ta digiri, yo makarantar ajin su ma su 500 ne.
To.
A bari in kai ta tahfiz. Mutum 1000 ne suka yaye, aka yaye a makaranta kaza.
Aka balle ka ce naka ne kawai.
To bari in kai ta kaza. Ah, to duk wa'innan ana buƙatar su. To amma me zan bambanta na da shi? Me zan yi wanda al'umma kuma take yunwarsa kuma yake ƙaranci? Sai ki ce ai daga ciki mai yiwuwa abin fa da al'umma take yunwa. Baban su yaran nan me ya fi faɗa? Ina yawan musu da shi. Ina yawan ka. Ah, to yanzu ita al'umma musamman maza da za a zauna da su abin da suke so, mai sauraro mai biyayya.
Ba ta son. Ba sa son mutum mai biyayya ƙwarai.
To ya zan yi na tanƙwara wannan ‘yar tawa in saita ta ta taso a kan wannan ɗabi'a? Na faɗa na ƙalubalanci iyaye. Wallahi Anty Lami, mafi yawan kyawawan ɗabi'u ‘ya'ya suna koyon sa ne a kwararo. Amma dai ki sami uba ko uwa ya zaunar da yaro ba laifi yayi ba, ba komai yayi ba, yadda ku kuka ci ɓagas, iyaye su zaunar da ku wallahi tun kan ki fahimci rayuwa an zaunar da ku ana muku labarai da tatsuniyar da ake cusa wani abu da ake so ya shiga tunaninku.
Ɓagas muka ci. Lallai kam.
Mafi yawan abu fa ba duka ya sa kika koya ba, cusa shi aka yi cikin tunaninki, ya zama in ma kin tashi tunani ba za ki iya tunanin wani abun ba wannan ba.
Ba wannan ba.
Sai muku daɗi generation ɗinku, sai muku kyau generation ɗinku, bin abun da sauƙi.
To amma yanzu da yawa daga cikin iyaye nawa ne suka zauna ma suka evaluating cewar 'yata yanzu ta kawo shekara 8, 9. Me zan yi wanda zan sauka zan sauke nauyin haƙƙi da yake kaina ta hanyar mayar da ita different, ta yadda al'umma za su so ta? Wani zai ce me ruwana da al'umma, ai ga in dai ta yi kyau ta yi ado, wannan ba masoya ba ne.
To al'umma ba a cikinta za a zauna ba?
Ai gobe za mu magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza ahabballahu abdan nada Jibrilu. Idan Allah ya so mutum sai ya kiran mala'ika Jibrilu, sai ya gaya masa inni ahabbu fulani, ina son wane, fa abuhu, kai ma ka so shi, kuma kai kira ga ma'abota sama su so shi, ka gaya mutane su so shi. Ashe karɓuwa a gun jama'a abu ne mai kyau. To me zan yi wa 'yata mai da ita mai bambanci? Ya zan gina budurtakar 'yata? Ya zan gina rayuwar 'yata sanda tana 'yan mata? Saboda haka daga cikinsu shine na farko ɓangaren da iyaye za su ɗauka shine ɓangaren ya za su yi su ma fahimci me al'ummar take so, me al'ummar take da yunwa, me al'ummar kuma za a yi a birge ta. To wannan ko wallahi sai ki ga 'ya'yanki su ba komai ba, ba su kowa ba. Wani abokin mu ya ce babarsa ta ce bakka so ka kawo 'ya'yanka gidana, ya ce wallahi daina kasu ne saboda faɗa za ki haɗa ni. Ta ce ya ce saboda me? Ya ce ta ce su ba su taɓa zuwa nan sun miki laifi ba. 'Ya'yan yayyena da ƙannena kowanne kya da ke su sun yi laifi, amma su in kika zo a gaban kowa sai kin yabe su.
To.
Ta ce to ai abin yaban suka yi.
Sosai.
Ya ce to kuma mutu wasu ba su gani ba sai hassada ta shiga.
Shiga.
To ‘ya'ya ne da ita duka jikoki Anti Lami, amma wa'annan nasan gaba ɗaya ba su kai shekara 11, 12 ba.
Suka zo daban.
Kin san me? Ko 'yan gidan gidan yawa ne, in yaran suka zo suka tafi, da an shiga ɗakin ta za a ce su wance sun zo.
Sun zo. Ya canza kamanni.
Sai an gyara komai an sha suna yi ta ne musu masifa.
Gyara shi tsaf.
To ina za a ajiye miki kaya? Sai an ajiye, an share, an komai. Ita ma wata ran a zo da matsi da komai sai an rufe mata kai, an gyara mata, ana tsokanta, ana wasa.
To kuma ba dole ta yabe su ba?
To fin son su tai akan wayancan ba fin so ba ne.
So ba ne.
Ba finta nasaba su kai nasabar su ɗaya. Idan Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba da yardar Allah, za mu fito da abubuwan da 'yan mata ya kamata su siffanta da shi. 'Yan mata ya kamata su siffantu da shi, inda mun fara fito da daga inda 'yan matantakan ma take farawa. Yadda ya kamata iyaye da 'yan mata su mayar da yaransu mata 'yan mata. Allah ya datar da mu.
To amin, za mu dakata a nan. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito.